بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Majalisunmu na yau da za mu gabatar a wannan tasha Guzurin Alkiyama shine mai taken "Me Allah yake nufi da wannan jumloli?" Masha Allah, kaloluwan rabo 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 har guda uku da Allah ya faɗi za su samu bayansa a ranar tashin alkiyama, kuma kowane kalar rabo daga cikin ukun nan Alkur'ani ya zo da ambatansu. Rabo ne kala uku. Waɗannan rabo guda uku yaya suke? Na'am, na farko faɗin Allah subhanahu wataala, alfawzul mubin, wa dhalikal fawzul mubin. Na biyu, alfawzul kabir. Na uku, alfawzul azim. Dukkaninsu Alkur'ani ya zo da ambatansu, masu karatun Alkur'ani sun san wannan. To sai mu ɗauki alfauzu na farko, rabo na farko da Allah subhanahu wata'ala ya ambata da zai shafi bayi a ranar tashin alkiyama. Allahumma ja'alna minhum. Faɗin sa alfawzul mubin. Me Allah yake nufi da alfawzul mubin? Rabo bayyananne, rabo a fili, rabo ƙuru-ƙuru, rabo ƙarara, rabo a filin Allah, rabauta a filin Allah. Allah ka azurta mu. To abinda Allah yake nufi da alfawzul mubin, jama'a, shine tsurar ko ainihin samun tsirata daga shiga azabar Allah, wuta. Bawa jikinsa da ruhinsa su samu kuɓuta daga shiga cikin wutar jahannama, shine alfawzul mubin. Wannan abun so ne kuma roki wannan, jama'a, wurin Maula subhanahu wataala. Allah ya mana muwafaka saboda arzikin ma'aiki. Allah tabaraka wata'ala ya faɗi a cikin Alkur'aninsa mai girma: Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahimah wa dhalika al-fawzul mubin. Allah ya ce duk wanda aka kautar daga azabar ranar lahira a wannan rana, faqad rahimahu, hakika Allah ya gama masa jin kai, wa dhalikal fawzul mubin. Wannan kau shine al-fawzul mubin, rabo fili, rabo ƙarara, rabo mabayyani. Allahumma rzuqna iya. Wannan aya tana cikin Suratul An'am, aya ta 16. Sadaqallahu alazim. Sai rabo na biyu, faɗin Allah alfawzul kabir, rabo babba. Me Allah yake nufi da alfawzul kabir, rabo babba? Shine ainihin ko tsurar shiga aljanna. Shiga aljanna shine alfawzul kabir. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin littafinsa mai albarka cewa, Bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, dhalika al-fawzul kabir. Sadaqallahu alazim. Allah ya ce hakika waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, sannan ayyuka managarta suka biyo bayan imani, suna da aljannatai, ba ma aljanna ɗaya ba, wadda waɗannan aljannatai ƙoramu guda huɗu suke gudana a ƙarƙashinsu. Suratul Qital ko Suratul Muhammad ta bayanin kaloluwan waɗannan ƙoramu. Anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labani, ga ruwan daɗi, ga ruwan madara, ko lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, ga ƙorama ta giyar daɗi ga masu sha, wa anharun min asalin musaffa, sai ƙoramu na zuma tatacciya. Allahumma rzuqna iyaha. Allah ya ce zalikal fawzul kabir, wannan shine rabo babba. Allahumma rzuqna iyahu bi jahi sayyidina rasulillah wa alihi. Sadaqallahu alazim. Wannan aya tana cikin Suratul Buruj, aya ta 11. Sai rabo na uku na ƙarshe, faɗin Allah subhanahu wataala alfawzul azim. Alfawzul azim, rabo mai girma. Me Allah yake ni da alfawzul azim, rabo mai girma? Shine samun rabauta da yardar Allah maɗaukakin sarki. Allah ya kalle ka cewa ne ni fa na yarda da kai ne, yarda na yi da kai, na gama yarda da kai. La ilaha illallah Muhammadur rasul. Allahumma waffiqna Ila hadha ar-rizq al-azim. Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin littafinsa mai girma mai albarka cewa bismillahir rahmanir rahim, wa ridwanun min Allah akbar, dhalika huwa al-fawzul azim. Me Allah yake nufi? Yace wa ridwanun min Allah, samun yarda daga wurin Allah, akbaru shine mafi girma daga komai, ya fi waccan aljanna, ya fi a kautar da kai daga wuta na farko da aka faɗi. Allah ya ce na yarda da kai, la ilaha illallah, arziki na ƙarshe. Allah ya ce zalika, samun wannan yarda, bawa ya samu irin wannan yarda daga gare ni, zalika wannan huwal fawzul azim, shine rabo mai girma. An ƙura lamba, Suratu Tauba aya ta 72. Allah ya sanya mu da ku baki ɗaya daga cikin ma'abota samun rabo mafi girma a ranar tashin alkiyama, ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jumu'atun mubarakah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin ku ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora. Eh, mu yi ni lafiya.